A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar da mai gabatarwa ya faɗa, suna na Honorable Bashir Isa Mera Yariman Mera, kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Augie, kuma ɗan gwagwarmaya mai tsage gaskiya komi ɗacinta akan ayyuka na mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Kamar da Abdulrahman ka faɗa ko ka gabatar cewa yau uwar jam'iyyar APC da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC an yi abin da ba a taɓa yin irinsa ba a tarihi. Gaskiya ne, Abdulrahman, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, cikin iyawar Allah da kuma ƙaddarawa ta da kuma ƙwarewa da hangen nesa da tunani na mai girma gwamnan jihar Kebbi, yau an gabatar da stakeholders meeting na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC. Duk da gaisuwar sallah aka yi mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda masu ruwa da tsaki suka je suka gabatar da gaisuwar sallah, kuma an tattauna abubuwa masu muhimmanci wanda suka shahi jam'iyyar mu ta APC da gwamnatin mu ta mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da kuma ayyuka na alferi da yake wa al'ummar jihar Kebbi. A gaskiya zaman yayi armushi. In ka duba a tarihin jihar Kebbi, babu lokacin da za a cewa za a kira masu ruwa da tsaki na jam'iyya a zauna a tattauna sai in kakar zaɓe ta kama. Wanda wannan abu ne na farko wanda mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ko shekara ɗaya bai da cika cici ba ya kira masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC na jihar Kebbi, kama tun daga tsohin gwamnoni, tsohin ministoci, tsohin mataimakan gwamna, tsohin sanatoci da dukkan masu ruwa da tsaki, da tsohin majalisar tarayya, da tsohin majalisa na jihohi, da tsohin ciyamomi, da tsohin da masu ci da tsaffi duka. Kuma Allah cikin iko ne babu mutum ɗaya tilo wanda bai amsa gayyatar da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi ba a yau. Alhaji, yau na ga abun mamaki, na ga abun alfahari, kuma na yi farin ciki, domin duk wanda ya tashi a wurin, an ba mutane da dama dama su yi jawabi. Duk wanda ya tashi yana yabo yana godiya ga ayyuka na alheri da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yake wa al'ummar jihar Kebbi. Duk wanda ya tashi godiya yake yi yana yabo. Godiyan nan da yabo, Allah subhanahu wata'ala shi kai ne in yayi ma ni'ima ka gode, ƙara ma zai yi. To wannan godiyar ta samu asali ne bisa ayyuka na alheri da yake wa al'umma, inda babu wurin su kaga kowa ko dan adawa a jihar Kebbi ya san Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu gwamna ne wanda ke ayyuka na alheri, ya san Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu gwamna ne wanda ya damu da al'umma ta, ya san Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu gwamna ne wanda bai da wata damuwa sai damuwa ta al'umma jihar Kebbi. To a gaskiya tattaunawa yau ta yi armashi, kuma mun gode ma Allah, mun gode mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bisa wannan zurfin tunani da ya yi na kiran al'umma akan a ƙara bashi shawara bisa ga ayyukan da ya ɗauko na alheri, inda ake buƙatar ƙari a ƙara, inda ake buƙatar abin ga inda ake ganin aikin bai kai ba ya kai. Balantana Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu muna kyauta zaton in Allah da ayyukansa saƙo da lungu na jihar Kebbi, mazaɓa 225 da a jihar Kebbi, babu inda aiki ne ba zai kai ba. Saboda kyakkyawar juma'a tun daga Laraba ake gane ta. Mutane da dama sun yi maganganu, irin su General Magoro, irin su Mansur Mamsa, irin su mutane da dama sun yi maganganu akan ayyuka na alheri da yake yi. Babu magana ƙorafi sai dai godiya. Domin Alhaji, shi kai ne mai girma General Magoro, tsohon sanata, tsohon gwamna, tsohon mi tsohon mi, dattijon arziki, ya tashi ya yi yabo ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, kuma ya yi mamaki a ce duk gwamnonin Najeriya babu gwamnan da ya biya fensho, gratuity, kuɗin hutu, leave grant da duk sauran sai gwamnan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Ya ji daɗi, ya sanya albarka, kuma ya tabbatar da su da elders ba su yi zaɓen tumun dare ba, kuma ya faɗi Allah ya yawaita irin su Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu cikin jihar Kebbi. Mai girma Janar Goro Ya sake faɗa ma Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu ya sa ido ga dukkan tomomi da ciyamomi da kwamishinoni da duk wani wanda a kusa a gwamnati wanda ya zan bayawa al'umma alheri, a ɗauki mataki a kai ne, domin duk wanda a cikin gwamnatin Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, tun daga mu 'ya'yan shugabannin jam'iyyu, kwamishinoni, advisors, kantomomi, har na ƙasa gare mu Malam Aurama, babu wanda bai samu alherin da ya kamata je alheri ba a ƙauyensu ko kuma a karkarsu ko a local government ɗinsu. Na ji daɗi bisa ga wannan shawara da Janar Magoro ya ba da, kuma ina roƙon mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu ya sa ido tun daga matakin jam'iyya har matakin kwamishinoni, har matakin 'yan majalisu, har matakin advisors, duk wani kusa wanda a cikin gwamnati. Mun san Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu bai yi gefe ba, ya taimaki kowa. Ya zama wajibi kowa ya je ya taimaki al'umma. Jihar Magoro wannan shawarar da ya ba da ta yi kyau, kuma shine za a san an yi zaɓen da ko ina alheri ne akai. Kuma ina ba Janar Magoro tabbacin ana nan akan haka, amma kuma furucin da ya yi daɗi, domin akwai wasu 'yan kaɗan waɗanda ba su yin to su yi, in ko ba su yi ba za mu faɗe su. Wallahi za mu faɗa mai girma gwamna abubuwan shawarar da Janar Magoro ya bai wasu daga cikin kwamishinoni ko daga cikin 'yan fati ko daga cikin 'yan majalisa ko daga cikin ciyamomi ko daga cikin kantomomi, wallahi ba su yi. Mu mun sa ido, har da mu da ke faɗan ana yi muna yi, don haka dole kowa ya je ya yi, domin gwamna ya taimaki kowa, Alhaji. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi an jinjina masa sosai bisa ga buɗe gwamnati da ya yi, kowa ya shigo. A tarihin jihar Kebbi ba a taɓa SA da SSA da SA 2,000 da kusan 500 sai gwamnatin mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. Kuma mutum kusan 2,500 ɗin ga babu wanda bai samu alert ba, babu wanda bai daɗe yana abusa albashi ba, babu wanda bai ga albashi ne ba. Wannan ba ƙaramin taimako ne yawa siyasar jihar Kebbi ba, wannan ba ƙaramin taimako ne yawa al'ummar jihar Kebbi ba. A jan mutum 2,500 ka ce kowane mutum na da mutum 10 waɗanda yake taimaka ma, Alhaji, an gama siyasa. Waɗanda duk SSA ne. Lokacin yaƙin neman zaɓe mai girma gwamna ya zo ya alƙawla ma jama'a, kuma duk alƙawalin da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu ya mun san yana nan akan hanya ta cika shi, domin mun ga ayyukan da ake yi. Ya sai taki kyauta ya raba, ya gina mana sakatariya, ya gina mana birnin jihar mu wanda an tsare muna a dawo muna batun cin sauran mu wuce su. Ya sai injin muka kusan 20,000 da wani abu na solar fan ya raba su a ƙaramar hukumar mulki ta Suru aka kaddamar, manoman mu na nan na noman shinkafa. Ya sai abinci na dubban biliyoyin naira ya raba. Shekaran jiya ma, shekaran jiya nan a cikin watan nan na Ramadan, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya sake oda abinci da kusan naira biliyan 5, an raba shi ga al'ummar jihar Kebbi kyauta. Sun ci, sun yi farin ciki, sun yi addu'a ta Allah ya ja kwanan gwamna, Allah ya ƙara mai hazaka, Allah ya ƙara mai basira, Allah ya sa gwamna ya wuce dukkan tsaransa, balantana ya ma wuce su. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya raba kuɗaɗe welfare ga al'ummar jihar Kebbi, kama daga 'yan siyasa, sarakuna, ba 'yan ƙungiyoyi daban-daban, malamanmu na addini, duk wani abu da ka sani organization ko na addini ne ko mai zaman kai ne ko mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi musu 12 ta arziki, wanda a tarihin jihar Kebbi ba a taɓa yin wannan ba sai a wannan karo. Ko ana yi kuma ba a kai ga abin da yake yi ba, amma abin da ya yi ba a taɓa yin irinsa ba. Ɗan Kebbi nike, ɗan Kebbi kake, al'ummar Kebbi na sauraron abin da nake faɗi. Idan ba gaskiya nake faɗi ba, ya fito a ƙaryata. Wannan abun gaskiya ne wanda muka san mai gidanmu mai girma gwamnan jihar Kebbi ba zai iya faɗan abin da ba zai yi ba. To mu kuma mun ɗauko da gare shi, ba ya yiwuwa mu faɗi abin da ba aikata ba ko abin da ba za a aikata ba. Don haka gwamnatin jihar Kebbi muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ja kwananta, Allah ya mata jagora. Wannan taron da aka yi na sada zumunci, a gaskiya duk mai ƙaunar gwamnati, duk mai ƙaunar jam'iyyar APC, duk mai ƙaunar jihar Kebbi ya ji daɗi, domin kowa ya sani an yi gwamnatoci da dama a baya ba a kiran stakeholders meeting a tattauna wa Allah godiya.
Sai an kai kakar zaɓe, ana zaɓe saura wata 4 ko saura wata 3, a kira a ce kaka za a yi, ni an matsala, ina zaɓen ke matsala. To wannan ta kawo. Mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ko shekara bai yi ba ya kira stakeholders meeting, kuma an tattauna da duk masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC, kuma hango matsala ba iyaka dai an roƙi a ci gaba da yin addu'a ga mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bisa ga ayyuka na alheri da ya ɗauko ya ci gaba da yi. Yanzu wakilin tarayya na Danko Wasagu Zuru Ingaski, Honorable Kabiru Tukura, ya faɗa da zurin mitin a bayyanan jama'a, ya ce tsakanin da Allah ko Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ba su isa su yi noma ba a yankinsu, wanda duk da ake nomawa arewa maso yammacin Najeriya ƙasar Zuru ake noma ta. Yo Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya kai musu jami'an tsaro, ya kai kayan aiki, ya kai motocin yaƙi, an zuba sojoji, an ɗauki duk wata buƙata ta jami'an tsaro saboda su kare mutane, su kare dukiyoyinsu, su kare mutane, su kare gonakinsu. Kuma Allah cikin iko ne, ɗazu Kabiru Tukura ya faɗa noman da ake yi a ƙasar Zuru yau ana can ana yi ne lunkin balunkin. Wannan sai mu Allah subhanahu wataala godiya bisa ga matsalar da ake ta tsaro ƙasar Zuru, ƙasar Yawuri, gehen mu na Augi. Duk mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yana son ya mai da abun nan tarihi cikin yadda Allah, kuma ya ɗauko hanya kuma ya mamaye da shi tarihi. Domin yaushe rabe da kaji an ɗibi mutane, sai dai su kaji sojoji sun halaka su. Don haka muna godiya ga Allah subhanahu wataala, muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da hangen nesa da ya da tunane nashi na kiran masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC domin a ƙara ba shi shawara bisa ga ayyukan da yake yi na alheri inda ake ganin to sai addu'a aka ci gaba da yi masa, kuma ana roƙonsa saboda girman Allah ya ƙara ƙarfafa bisa ga ayyukan da yake yi. Kuma haƙiƙa ni na tabbatar mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bisa ga wannan shawarwari elders da cija na jam'iyya da dattija ma na jihar Kebbi suka yi badawa, da yadda Allah ya ɗauke su, kuma zai ci gaba da ayyukan alheri 100%. Domin nan wurin ma mu mutanen yankin masarautar Argungu ya yi muna albishir na cewa duk wata hanya da wata buƙata da a wannan yanki bayan gina muna masarauta da yi, ya an yo estimate an kawo, za a ba da ayyuka kuma za a ci gaba da yi. Don haka muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda muna alfahari da shi. Kuma a duba a gani duk Najeriya, ni kan ba ni cewa arewa maso yamma ko arewa, duk Najeriya ban san gwamnan da ya kai gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu aiki ba. Alhamdulillah, muna godiya ga jaridar The Sun da ta fitar da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a matsayin wanda a gwamna na biyu cikin gwamnoni 36 game da ayyukan da ake yadawa ake wa al'umman jafofi. A gaskiya mun gode, Allah ya saka ma wannan jarida da alheri bisa hanyar nesanta, amma ta ƙara duddugi ta gani. Mu muna ganin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shine gwamnan da ya kowane gwamna aiki a tarayyar Najeriya. Muna godiya akan wannan, kuma muna fata Allah subhanahu wataala ya ja kwanansa. Ita ma wannan jaridar mai adalci, Allah ya ƙara musu adalci. Na ƙarshe shine muna ƙara kira ga al'umma da su ci gaba da wa Allah subhanahu wataala godiya bisa ga ni'imar da ya muna ta samun mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu matsayin gwamnan jihar Kebbi. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne gare mu, kuma tsakanin da Allah, tun da Allah subhanahu wataala ya yi mana ni'ima mun gode masa, to zai ci gaba. Mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Allah ya riko da hannayensa, Allah ya ƙara bahi hazaƙa da iko na ci gaba da ayyuka alheri da yake wa al'ummar jihar Kebbi, kuma muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ja kwanansa. Daga ƙarshe muna ƙara godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi bisa ga hidima da yake wa addinin musulunci ta kowane gefe, domin ba a taɓa samun gwamnatin da ta kula da addini da malamai irin gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ba. Ba a taɓa samun gwamnatin ta kula da 'yan siyasa ba irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Ba a taɓa samun gwamnatin ta kula da masarautu ba irin gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Ba a taɓa samun gwamnan da damuwar al'ummar jihar Kebbi a damuwa ta ba irin gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Muna godiya akan wannan, Allah ya ɗore akan wannan, kuma Allah ya ja kwanansa. Kuma buɗe gwamnati da yayi aka shigo da yawa, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ƙara bashi ƙarfin iko na ci gaba da buɗe wannan gwamnati. Ko da ya zo ko duk gwamnatocin da an kai kwamishinoni 16 gare mu, yau abin da aka gare mu kwamishina 27, advisors da SSA kusan 2,500. Wannan ba ƙaramin alheri na ba. Board member sun yi dubu. Don haka muna godiya ga wannan. Su kuma da mai girma gwamnati taimake su ya taimake mu, to muna roƙon su ci gaba da taimakon al'umma, mu ci gaba da taimakon al'umma don mu taimaka mai girma gwamna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya.